أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya karɓa mana kyawawan ayyukanmu na alkhairi, ya gafarta mana kurakuranmu da zunubanmu da takaitawanmu, ya ƙara mana imani da himma da ikhlasi, ya kuma rufa mana asiri duk inda muka shiga muka fito duniya da lahira, kamar inda muke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da kyakkyawan ƙarshe idan ajalinmu ya zo. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alai. Alhamdulillahi, Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mu yau a 16 ko ga wannan wata mai albarka, watan Ramadana na wannan shekara ta hijiriya 1445, wanda ta yi daidai da 26 ga watan uku na shekarar miladiya 2024. Da yardan Allah subhanahu wa ta'ala da izininsa za mu tashi a Suratul Anbiya'i, mu yi bayanin a suran da inda ta sauka da yawan ayoyinta da abunda suran ta ƙunsa gaba ɗaya. Yanzu za mu kutsa tsaye kai tsaye cikin ayoyin. Malam, bismillah, ka maimaita mana su.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون. ما يأتيهم من ذكر من ربهم محدث إلا استمعوه وهم يلعبون. لاهية قلوبهم وأسروا النجوى الذين ظلموا هل هذا إلا بشر مثلكم أفتأتون السحر وأنتم تبصرون. قال ربي يعلم القول في السماء والأرض وهو السميع العليم. بل قالوا أضغاث أحلام بل افتراه بل هو شاعر فليأتنا بآية كما أرسل الأولون.
Na'am. Allah Maɗaukakin sarki mai girma da buwaya yana cewa Bismillahirrahmanirrahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Iqtaraba lin-nasi hisabuhum. Wato hisabi alkiyama fa ta wato ta kusanto wa mutane, musamman ma kafirai da mushrikai. Alkiyama fa ta afka musu, alkiyama fa ta zo musu, alkiyama fa tana dab da su. Wa hum fi gaflatin, ga su cikin gafala, sun gafala kwata-kwata ma ba sa tuna ita wannan alkiyaman da ababen ban tsoro da take ɗauke da su. Kwata-kwata ma zuciyansu ma baya kan wannan, ba sa ma tunanin wannan. Ita kuma alkiyaman gata ta zo dab da su. Mu'riduna, kuma ga sunan ƙara bijirewa imani suke yi, ƙara bijirewa alƙur'ani suke yi, ƙara bijirewa Allah da manzansa ma suke yi kwata-kwata. Kuma ga kiyaman dab da su kamar za ta taɓa su, amma gaba ɗaya hankalin baya kai, sai ƙara kafurcewan suke yi, sai ƙara fanɗarewa suke yi, sai ƙara juyawa imanin ma suke yi, suna juya masa baya, ba sa matunanin irin wannan ababen tsoro da za su faru idan alkiyaman nan ta zo, kuma ga ta dab da su amma ba sa sani. Ma ya atihim min zikirin, babu wata aya da za a saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda take ɗauke da gargaɗi da wa'azi, ta zo min rabbihim, daga ubangijinsu, muhdathin, sabuwar aya, an karanta ta shekaran jiya da ta sauka sun karyata, wata ta sauka a jiya an karanta musu sun karyata, ga wata sabuwa muhdathin a yau an saukar an karanta sun karyata, gobe ma haka nan ma waɗansu sababbin ayoyi Za su sauka. Babu aya sabuwa da za ta saukan musu daga Ubangijinsu wanda take ɗauke da wa'azi da gargaɗi da faɗakarwa. Illastama'uhu, face idan suka saura, illastama'uhu wa hum yal'abun, za su ji ɗin amma kaga kawai gaba ɗaya cikin fanɗarewa suke kawai. Za su ji ɗin amma za ka ga kwata-kwata ba aiki, ba tasiri da wannan ayar da aka karanta musu. Lahiyatan qulubuhum, zukatansu ma gaba ɗaya ba sa kan ayoyin ma. Haka jama'a suke. Kullum mun sha buga misali a nan, don girman Allah akwai musulmin da zai ce babu ayar da ta haramta shan giya a Ƙur'ani? Babu musulmin da zai ce an sha karanta wannan ayar amma har yau musulman suna sha? Na'am, an hannu don an karanta ta, don an saukar da ita? Duk lokacin da aka zo za a maimaita ta, a fassara ta, wata shekara a karanta ta, ka ji ta a kaset, ka ji ta a TV, ka ji ta a wajen wa'azi, gobe ma ka ji wata aya ta riba ta sauka, an karanta, an yi bayanin. Ka taɓa ka ga tasirin waɗannan ayoyin da ake karanta a jikin musulmi? Ɗai ɗaya ne. Har yau suna shan giya, har yau ana sha riban ma, har yau zina, har yau ana liwaɗin, har yau jefar da hijabi, daga fita hijabi da watsi da hijabi, kullum ma kaman ƙara ƙaruwa yake yi. Kai kana ganin tasirin ayoyin a jikin al'umma? Haka gani ana karanta amma kullum ana aikata abin da bai da kyau ɗin. Yanzu nan masallacin tunda muka fara tafsir an sace takalma ya kai sau 7. Ɓarawon yana nan, suna nan. Gaya mun, a watan Ramadana a masallaci ɗakin Allah, kuma ɗan uwan shi musulmi ne ya ɗauka ma mutum yana gani yana ji ya taka daga nan har gida bai da takalmi, da zafin rana da kwaltan nan duka haka wani zai taka. Haramcin ne bai sani ba? Haramcin ne bai sani ba? Ya sani, amma lahiyatan qulubuhum, zukatan gaba ɗaya sun kawu kawai, sun shagaltu kawai, hankalin baya kan ayoyin. An karanta ayan amma hankalin baya kan aiki da ita. Haka mushrikai da kafirai suke a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Demo aka saukar da aya, kullum take ɗauke da sabon hukunci, za su saurare ta, amma wahum yal'abun, suna ci gaba da lahawunsu kawai da sharholiyansu da shirmensu na bijirewa ayoyin Allah, suna wasa da su kawai. Lahiyatan qulubun, zukatansu kuma zero, zukatan babu komai na wa'azantuwa a cikin zukatan, baka ganin impact da tasiri waɗannan ayoyin. Wa asarrun najwa, sai kaga sun koma gefe suna ganawa a sirrance. Idan sun ji aya ta saukan wa manzo Allah sallallahu, idan manzo Allah ya tara sahabai, ya tara musulmai, ya karanta musu saƙon Allah, yau ga abin da ya saukan mun, ga umarnin Allah, ga abin da aka mun wahayin shi, ya tara sahabai da musulmai ya isar musu da saƙo. To idan aka tafi aka bar wajen, sai su su je su yi nasu mitin ɗin daban, su ɗin su kafiran. Wa asarrun najwa alladhina zalamu, waɗannan mushrikan da suka zalunci kansu da shirka, suka zalunci kansu da kafurci, sai kaga sun je sun ja gefe suna ganawa a sirrance, suna ce, ah, hal hadha illa basharun mislukum. Shi fa wannan Muhammadun fa abun da yake faɗa fa ba wani abu ba ne, mutum ne fa irin mu fa, mutum ne irin ku, ba wani shi manzo ne na Allah kawai, ba wani Allah ne ya aiko shi, mutum ne gashi irin ku kawai. Afata atuna sihira, yanzu za ku biye ma sihirinsa, za ku biye ma sihirin Muhammadu, wa antum tubsirun, kuna gane wa idon ku ƙarara, ku biye ma Muhammadu ku halaka. Kun san abin da yake kira zuwa gare shi, abin da yake faɗa ɗin nan sihiri ne, sihirta ƙwaƙwale yake yi, in ka zauna da shi sai ya sihirce ka. Yanzu cikin hankalinku, kuna cikin hankalinku da taitayinku da girmanku da shekarunku, ku biye wa daɗin bakin wannan mutumin da yake duk sihiri ne, ku bar gumakanku, allolinku da kuka gada daga kaka da kakanni, Yau ku bijire musu, ku bar al'adunku, ku biye ma wannan. Kuna gani, wa antum tubsirun, kuna gani karar da idonku, ku biye ma halaka. Kala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ayya rabbi ya alamul qawla fis sama'i wal ardi. Ai Ubangiji na ya san duk abin da suka tattauna kuma ya gaya mun. Domin Ubangiji na ya alamul qawla, yana jin duk wata magana da ake faɗa ta furtawa. Allah ya santa. A cikin sammai aka hau, sammai bakwai aka je aka sirranta wannan maganan, wal ardi, ko a cikin ƙasai bakwai aka shiga wani go aka sirranta, duka Allah yana sane kuma yana ji. Domin wa huwa sami'u, shi Allah mai ji ne, ba abin da ke kubuce masa. Alimu, kuma masani ne a inda aka yi zauna aka yi maganan ya sani, waɗanda suka haɗu suka yi maganan ya sani, abin da suka tattauna ɗin sami'un ne, yana ji, ba abin da ke ɓoyan ma Allah subhanahu ta'ala. Rabbana innaka ta'lamu ma nukhfi wa ma nu'lin wa ma yakhfa 'ala Allahi min shay'in fil ardi wala fis sama. Alhamdulillahi alladhi wahaba li alal kibari Isma'ila wa Ishaqa inna rabbi lasami'ud du'a. Ya ce Allah shi ya san abin da muke yin shi a ɓoye ko a bayyane a cikin sammai da ƙasai, ba abin da ke ɓoyan ma Allah. Duk mitin ɗin da suke yi su kafirai, suna menene? Suna ƙulla makirce-makirce da kutungwila da sharri da makirci, ga yanda za su ɓullo, ga irin ɓatancin da za su yi Annabi sallallahu alaihi wasallam don jama'a su kyamace shi, kada su karɓi saƙonsa, ga irin abin da za su faɗa game da Alƙur'ani saboda a nesantar da shi ga mutane. Duk wannan makirce-makircen da ƙulle-ƙullen da tattaunawa da ganawa da mitin-mitin da ake kira, duk Allah ya san topic ɗin, ya san masu yi, ya san venue ɗin, yana jin kuma abin da suke faɗa. Bal qalu, wani sai ka ji sun ce a adghathu ahlamin, ai Muhammadu ɗin na iri yayume yayumen mafarka mafarkai ne kawai ake masa. In ya kwanta ne yayi bacci, irin mafarki ya zo masa da yayume yayume da tarkato abubuwa kawai, da yayi mafarkin su sai ya tashi ya ce wai an masa wahayi. Wai wahayin Annabi ɗin wai yayume yayume ne, tarkace tarkace ne, kwashe kwashe ne irin wanda mutum yake a mafarki, sai ya tashi kawai ya ce an masa wahayi. Bal iftarahu, ka ji waɗansu wajen tattaunawan ne fa suke faɗa, wai ga abin da za su faɗa kawai su ce wa mutane adghathu ahlamin, ai wannan abin da Muhammadu yake zuwa da shi sallallahu alaihi wasallam irin kwashe-kwashe ne na mai mafarki. Kaga ka zo zamanto miloniya a dare ɗaya, ka yi menene, ka yi menene, da ka tashi kawai sai ka ce kawai ayi kaza, ayi kaza, kawai an maka wahayi. Alhalin irin kwashe-kwashen masu mafarki ne. Waɗansu ce bal a'a, kar mu faɗa mutane wannan ba zai karɓu ba, mu ce iftarahu kawai, shi ya ƙirƙiro waɗannan maganganun, ƙur'anin nan shi ya ƙirƙiro shi kawai. Kar mu ce kwashe-kwashen mafarki ne, mutane fa suna da ilimi fa. Yanzu ka ce wai ƙur'anin nan mafarki ne, mutane ba za su yadda ba. Kun san matasa da jama'a ƙwararru ne a harshen Larabci da fasaha da sanin balaga, ba wanda za ka ce wa ƙur'anin nan mafarki ne, kwashe-kwashe ne su yadda. Mu bar wannan, baliftarahu, mu ce shi ya ƙirƙire shi, shi ya ƙirƙiro shi. To idan muka ce jama'a Muhammadu ne ya ƙirƙiro shi, to me yasa ba za a samu masu ƙirƙiro irin shi ba? Me yasa ya gagari wasu? Ai an ce su ma su ƙirƙiro sun kasa. To mu bar wannan, bal huwa sha'irun, mu ce kawai ma mutane shi mawaƙi ne kawai. Ka san mawaƙi akwai iya waƙa mai shiga zuciya da ratsa zuciya, da ita ne Muhammadu yake shigan mutane, yake mallakan zukatansu. Mu ce ma kawai ma in ma annabin gaske ne ma, falyatina bi ayatin, ya zo mana da wata mu'ujiza mana, kama ursilal awwaluna, kamar yadda manzannin farko kowa ai da ya zo wa mutanen shi ya zo musu da me? Mu'ujiza, shine miracle. Kun san shi muka faɗa a wancan sura, shi muka faɗa a wancan sura, shi yasa na ce muku kamar ci gaba ne na wancan sura. Mu ce wa Muhammadu mu ma ai Annabi Musa da ya je wa mutanensu suka nemi hujja, ya kawo sanda ta zamanto macijiya, ya sa hannun shi a aljihu ta fito tana sheƙe. Annabi Salihu da mutanen shi suka nema hujja, ai ya fito musu da taguwa daga dutse. Annabi Salih Kaza ai annabawa da suka gabaci Muhammadu sun zo da ababan mu'ujiza. Falyatina bi ayatin, mu ma mu sa shi a gaba. Mu ce in shi annabin Allah ne da gaske ne Muhammadu, shi ma ya kawo mana tasa mu'ujizar mu gani. Sun kasa gane ce shi Qur'anin kanshi mu'ujiza ne. Shi Qur'anin kanshi mu'ujiza ne. Saboda ai zamani ne na iya fasaha da salon magana da juya harce, shi yasa aka kawo musu Qur'ani da ya fi su fasaha, ya fi su iya fasaha. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'atu bi suratin min mithlihi wada'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin fa in lam taf'alu wa lan taf'alu. Saboda haka fattaqun nar allati waquduha, fattaqun nar allati u'iddat lil kafirin. Idan kuna shakka cewa wannan alqur'ani mimma nazzalna ala abdina, idan kuna shakkan abin da muka saukar ma wannan bawan namu annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam cewa ba daga Allah ba ne, to ku zo da sura kwatankwacin ta ma, sura ɗaya irin na alqur'ani din. Kuma idan kuka shirya suran, ku kira international conference gaba ɗaya na masana harshen larabci, a gayyato su duk inda suke a duniya. Masana harshen larabci, masanan adab, masanan sarfu, masanan nahawu, masanan balaga, masanan kuma arut, iya waƙoƙi, ku gayyato su gaba ɗaya. Shi wanda ya ƙirƙiro sura ɗaya ɗin kwatankwacin alkur'ani, idan an haɗu a zo ya karanta, ya yi delivering, a ji shin zai bar wannan wajen ba tare da an yi condemning ɗin shi ba? Dariya ma za a yi. Ku kira ‘yan uwanku, in ji Allah, min dunillahi, banda shi Allah, dama da littafin shi ake ja ai. To a kira duk masana larabci, he ya zo ya ce ya karanta musu ga kwatankwacin ƙur'ani ya kawo sura ɗaya, ya ga shin zai fita wannan wajen lafiya ba tare da an yi kace-kace da larabcin nan nasa ba. Ku yi haka ɗin, in ji Allah. Idan har ba a yi ba, to ba za a iya ba ne har abada, in ji Allah. Saboda haka ku ji tsoron wata wuta kawai wanda take jiran mai taurin kai, mai ja da Allah. Fattaqun naral lati waquduha an-nasu ko wal hijaratu iddat lil kafirin. Ku ji tsoron wannan wutan, in ji Allah. Kada ku kuskura ku ja da annabin Allah. Ina fata an gane ko? Wannan shine. Ma amanat.
ما آمنت قبلهم من قرية أهلكناها أفهم يؤمنون. وما أرسلنا قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. وما جعلناهم جسدا لا يأكلون الطعام وما كانوا خالدين.
Allah ya ce ma amanat qablahum min qaryatin ahlaknaha. Ku je kafin kafiran annabi zamanin mu annabi sallallahu alaihi wasallam da waɗannan mushrikan da suke ja da manzon Allah da suke nema wai annabi ya kawo musu mu'ujiza. To Allah ya ce in an kawo mu'ujizan imanin za su yi? Ba za su yi ba, in ji Allah. Saboda ma amanar qablahum, al'umma ‘yan uwansu kafirai da suka gabace su sun buƙaci haka annabawan Allah da suka gabace su manzanni cewa in sun kawo musu mu'ujiza za su yi imani. Da manzannin suka kawo musu mu'ujizan ga ta ƙarara, Allah ce ma amanat, sun ki su yi imani. Min ƙaryatin a halaknaha, shi yasa muka halakar da su. Mutane annabi Saleh muka halakar da su, mutane annabi Lut muka halakar da su, mutane annabi Nuh muka halakar da su, mutane annabi Shu'aib muka halakar da su, muka yi ta halakar da su. Sun nemi a kawo musu, an kawon sun ƙi. Tunda sun ƙi yanzu ba abin da ya rage, in ji Allah subhanahu ta'ala, sai halakarwa ko muka gama da su. Afahum yu'minun, na yanzu ne su ma za su yi imanin don an kawo? Ba za su yi ba. Duk ɗabi'ansu ɗaya ne, in ji Allah. Ɗabi'ansu ɗaya ne, halayensu ɗaya ne, na yanzu ma ko an kawo ba za su yi imani ba, in ji Allah. Su je su bincika, su je su yi research su waɗannan kafiran. Ai wa ma arsalna qablaka illa rijalan nuhi ilaihim. Ai ba mu taɓa aiko wani gabaninka ba ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mazaje ne kawai su muke musu wahayi Mu aike su zuwa ga al'ummansu. Fas'alu ahlal dhikri, ku je ku ambaci malaman ilimi masana ku waɗannan kafiran, ku je ku tambaye su shin an yi haka ko ba a yi haka ba. Ba Annabi Muhammadu kawai ba ne sabon manzo da duniya ta taɓa gani, ballantana hankali ya tashi irin wannan. Akwai manzanni da yawa da na aika kafin Annabi Muhammadu ɗin nan ba shi ba ne farau. To me yasa nashi ya zamanto daban? Me yasa nashi aka fita da hankali? Me yasa nashi ya fi zamanto abun nan ta da zaune tsaye? Eh? Ku je ku bincika, ku tambayi malamai, ku tambayi masana tarihi, ku tambayi ma'abuta littattafai da suka gabace su, ku ce musu shin an yi waɗansu manzanni da annaba kafin Muhammadu ko ba a yi ba? Idan an yi, to me yasa na Muhammadu ya zamanto tashin hankali? Ina fata an gane ko? Kuma wannan ayan tana tabbatar mana ba a aiko mata annabci, ba a ba su annabci, ba a aiko mata manzanni. Allah ya ce wa ma arsalna min qablaka illa rijalan. Ba mu taɓa aiko waɗansu gabaninka ba a matsayin manzanni da annaba face menene? Maza ne zalla. Saboda haka in ka ga wata annabiya ta fito irin su Sajah wanda ta fita a zamanin manzo Allah da su Musailamatul Kazzab, ita ma mace ne ta fito, ita ma annabiya ce, ana mata wahayi. In za ka ga wata ma ka ganta kai ana mata wahayi, ta gamu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har nan ɗakin ya zo ya gaya mata kaza da kaza, ka ga mutane suna hawa motoci suna zuwa ƙasa ƙasa, wai an je an ganta ta ga manzon Allah. Kaga an zauna tana ta ba da magunguna, in an yi kaza da kaza aka sha za abun nan, wata ma har ta ce wannan rijiyan gidanta ma gaba ɗaya Zamzam ne yanzu, ya koma Zamzam. Kaga ana ta saya galan galan, ana ta saya galan galan, ana abin nan, kaga ana ta kai mata ziyara, abun mamaki, ana ta ba da kuɗi kuma da sadaka in an je din. Annabi ya ce, annabi ya zo har gadanta nan, annabi ya zo har nan ya zauna, ga abin da ya ce mata, ga saƙonni, gashi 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 gashi. Kaga mutane ma malam ana ta taruwa, ana ta taruwa. Abun mamaki ga ƙur'anin nan an ƙi karanta shi. Ƙur'anin nan garkuwa ne, protection ne, kariya ne daga dukkan wani bala'i da jafa'i mai fisgan imanin mutum ya raba shi da imani. An ƙi a karanta, an ƙi a karanta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ka ga waɗansu shaiɗanu sun fito kawai, ‘yan tsubbu tsubbu, ‘yan bokaye bokaye kawai su fito su nuna sun gana da annabi, annabi ya zo har wajen su, ga saƙo, ga wannan ruwan, ya ce duk wanda ya sha ya warke. Da kaga ana mota mota, wallahi kaman Ƙur'ani baya gaban al'umma. Wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce taraktu fikum amrayni lan tadilla ba'di kitaballahi wa sunnati. Na bar muku littattafai guda biyu wanda har abada ba za ku ɓace bayana ba, su ne littafin Allah da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya sake Qur'ani ya sake sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har abada ya taɓe. Irin su ne wannan fisge-fisgen yake ɗiban su, fisge-fisge yake ɗiban su. Ka je kai ta shan ruwa, ka ci ko galan ka saye shi 100,000 ka dawo, ruwan gidanka ma ya fi shi kyau, ruwan gidanka ma ya fi shi kyau, ruwa ne mai albarka, kaza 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 da makamanta. Mutane he kaga kaman babu, ba a musu wa'azi, sai bin iri waɗannan ƙananan abubuwa ake yi, sai bin iri waɗannan ƙananan abubuwa ake yi. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. To wannan shine wallahi Qur'anin nan garkuwa ne, hadisan manzon Allah da sunnan manzon Allah garkuwa ne. Manzon Allah ya ce man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathiran. Duk wanda Allah ya tsawaita rayuwansa, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam, bayan ya mutu yake faɗa wannan, in na mutu duk wanda Allah ya tsawaita rayuwan shi nan gaba zai ga rikita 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 kala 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 kala, hayaniya kawai, hayaniya, hargowa kawai. Kowa yanzu misali zaka ga ya fito social media ɗin nan, ya buɗe menene, ya buɗe kasuwarsa, yana sai da hajansa, yana tallata hajansa. Yanzu haka akwai na 'yan tsubbu su ma sun buɗe, su ma sun fito ƙar 'yan tsubbu ne, ga hatimi nan, ga kaza da kaza, in ka haɗa gashi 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 aljani zai zo, za ka yi bayani, za ka yi abin nan, kar ka tsorata, ka gaya mai, ka ja shi kafa kaza kasha. Ka ga ɗan tsubbu yana kira zuwa ga tsubbun shi ma malam. Kowane mai gurɓatacciyar aƙida yana kira. Duk wani wanda ba ahlus sunna ba, idan ka gan shi yana tallatan addinin ba akan sunna yake ba, to Dama an fito ne a yi wa sunnan taron dangi ne a durkusar da sunnan, a kai ta har ƙasa. Amma da yake daga manzon Allah ta zo, ba za ta taɓa ba. Wallazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu ala dini kullihi walau karihal mushrikun walau karihal kafirun. Allah shine ya aiko manzansa Muhammadu sallama da addinin gaskiya domin ya rinjayar da shi, ya yi dominating sauran addinan, ya take su, ya dakushe su, ya zauna a kansu, su ɓace. Ko da kafirai ba sa so, ko da mushrikai ba sa so, addinin nan tabbatacce tatacce da ya zo daga manzo Allah sai ya rinjaya, ko da ba sa so, ko da ba a so. Ina fata an gani. Galiban za ka ga abun duniya ake nema yau da wannan tallace-tallacen da hajan da makamantansu. Duniya kawai ake nema da shi. Mabiya su yi ta hidima, mabiya su yi ta hidima, suna ɗiban albarka, ta hidima. Haka za ka tara. Allah Ubangiji ya sa mu dace, Allah tsare mu, ya kare mu, ya kare mana imani. To sai manzon Allah salsala ce wallahi na bar muku littafin Allah shine alqur'ani nan, wa sunnati da sunnata. Duk wanda ya bi su wallahi ba zai shiga cikin wannan rikita rikitan ba, ba zai taɓa shiga ba. Rikita rikitan kuma yanda za ta zo wa mutane, yanda guguwa in tana kaɗawa, iska tana kaɗa, kaga leda suna yawo a sama ko? Ledoji da takaddu marasa nauyi duk suna yawo a sama, sai inda guguwar ta kai su ta maka su. To haka duk wanda baya riko da littafin Allah da sunnan manzon Allah sallallahu, haka idan wata guguwar fitina ta zo, haka take ɗaukan su, ga ana yawo a sama ba nauyi kamar ledoji. Amma idan kana riƙe da su, iskan sai ta buga, ta buga, ta buga, ka ganka kamar wani dutse ne a sandare a ƙasa, sai dai a buga a barka. To ka yi riko da sunnan Manzo Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kenan. Allah Ubangiji ya tsare mu fa, ya tsare mana imanin. Ƙarshen idan alkiyama ta zo ba abin da ba za ka gani ba. Me manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce? Yana cewa kun ga Banu Isra'ila, a mabiya Annabi Musa, su ne Yahudawa, sun kasu kashi fa 71, kashi 71, dukkansu suna claiming cewa su mabiya Annabi Musa ne. Dukkansu suna claiming cewa su ne akan, kowannensu yana nuna cewa shine akan gaskiya, shine wanda yake kan tsantsan abin da Annabi Musa ya zo da shi. To amma me yasa aka rabu har kashi 71? Kuma annabi ya ce duk 70 ɗin nan wutan jahannama za su, khalidina fiha. Ɗayan nan ne kawai mai bin Annabi Musa sau da kafa, su ne za su tsira. Sai ya ce Kiristoci mabiyan annabi wane ne? Isa alaihi salam, za su rabu kashi nawa? 72. 72. Kowanne cikin ɗayan nan yana cewa su ne akan abin da Annabi Isa ya zo da shi, su ne kan daidai. Sai manzo Allah ce wallahi 71 gaba ɗayan su wutan jahannama za su je, khalidina fiha. Sai wacce? Sai ɗaya. Wacce ce ɗayan? Wanda ta tsayu ta kafu akan abin da Annabi Isan ya koyar. Sai ya ce wasa taftariqu hazihi umma, ya ce wannan al'umma ta nima za su kasu kashi 73. Wanne ne suka fi kasuwa ɗin? Al'umma annabi. Kashi 73 za a rabu. Sai annabi sarsale ce wallahi dukkan 72, kuma kowanne yana claiming shine akan daidai kan abin da manzo Allah ya zo da shi. Annabi ya ce wallahi wallahi kashi 72 wutan jahannama za su, ɗaya ce kawai za ta tsira. Hankalin sahabai ya tashi, ya mana ɗayan nan mai tsiran nan. Sai ya ce wanda ya tsayo a kan abin da nike kansa a yau ni da sahabaina. Sai annabi ya yi attaching ɗin menene? Sahabai. Wanda ya tsayu a kan abin da nike kansa a yau ni da sahabaina. Don girman Allah, wanda yake ce duk sahaban annabi kafirai ne, yana cikinsu? Baya cikinsu. Don annabi shi ya sa sharaɗi, wanda suka kafu akan abin da nake a kansa ni yau da sahabaina, sai da ya attaching ɗinsu. Shi yasa Allah ma ya ce wallazina taba'uhum bi ihsanin radiyallahu anhum. In kana so Allah yarda da kai, ka bi abin da manzo Allah ya zo da shi. Sannan wallazina taba'uhum, Wanda suka bi tafarkin sahabai bi ihsanin, suka kyautata, to nasu radiyallahu anhum. Amma as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin su ne waye? Sune sahaban manzo Allah gaba ɗayan su, min al-muhajirin wal ansar. Sai wallazina taba'uhum, mu ne kenan da ba al-muhajiruna da ansar ba. Sai Allah ya sanya sharaɗi, sai mun bi tafarkin waɗannan sahaban manzon Allah da kyautatawa. To nan ne mu radiyallahu din zai biyo baya. Mu sai da aka sa mana sharaɗi. Su kan radiyallahu anhum ne wa radu anhu. Su confirm Allah ya kawo shi menene? Kamar in past. Radiya, Allah ya yadda da su kawai, it has passed. Mu kuma fa sharaɗi, ladina taba'uhum bi ihsani, sai mun bi tafarkin sahaban manzon Allah nan, koyarwansu da fahimtansu, domin kafin kai tafsiri sun riga sun yi, domin su suka rubuta alƙur'anin, suka yi compiling ɗinsu, su ne marubuta manzan Allah, secretaries na manzan Allah. Duk ayan da aka saukar, annabi ce ku rubuta ta a ƙarƙashin sura kaza, wannan ayan ƙarƙashin sura kaza, ku rubuta wannan a ƙarƙashin sura kaza. Su suka yi, su ne ɗaliban annabi da ya fassara musu ƙur'anin, suka abura rayu da annabi, suka ga fassaran a aikace, practically, a ɗabi'un manzon Allah, suka ga fassaran a magance daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba abin da zai ɓuya musu. Saboda haka duk wani abin da zaka fassara ko zaka fahimci musuluncin nan da shi, sai an yi comparing ɗin shi, a auna shi da fahimtar sahabai. Idan ya saba wa fahimtar sahabai, duk girman alkebbanka an zubar da kai. Domin Allah ya kawo mizani, scale na sanin kana daidai ko ba daidai ba, shine a ga kana bin Qur'ani da sunnan manzon Allah, kuma based on fahimtan sahaban manzon Allah da tabi'ai da tabi'un. Su ne manzon Allah ce khairun nasi qarni summa alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. The best generation su ne sahaban da na rayu da su, sai masu biye musu su ne tabi'ai, su ne sai kuma tabi'ut tabi'ina. To duk wata fassara da za ka yi da fahimta wa addinin musulunci, sai an auna da fahimtansu. Idan su ka fassara wata aya da wata fassara ko wata fahimta, an auna ba yanda take da nasu ba, an ajiye maka, fahuwa raddun. Shine man amila amalan laysa alaihi amruna ana wa ashabi fahuwa raddun. An yi rejecting, an mayar masa, a kai kasuwa. Ina fata an gane. Wannan shine Allah Ubangiji ya sa mu dace. Malam, makubuta, matsira, mafita ga rayuwar yanzu da ake da shi shine koma ma littafin Allah da sunnan manzon Allah a bisa fahimtan magabata, a bisa fahimtan magabata. Ina fata an gane ko? Ta sai kafirai su suna cewa ya za a yi in Allah in ya tashi aikowa sai ya aiko mutane irin irinmu? Ya kamata idan Allah zai aiko mana manzo ko annabi, ya nemi wata halitta daban, ba irin mu ‘yan adam ba, ba irin mu ‘yan adam ba. Allah ce a'a, wa ma ja'alnahum jasadan la ya'kuluna ta'am. Domin kuna cewa ma li hadha rasuli yamshi fil aswaqi wa ya'kulu at-ta'am. Wani irin manzo ne Allah zai aiko mana sai ya je kasuwa, sai ya je kasuwa, yana zuwa kasuwa yana kasuwanci, sannan wa ya'kulu ta'ama, kuma yana cin abinci? Bai kamata wanda Allah zai aiko mana ba a ce yana cin abinci, yana cin abinci. To shine Allah ce a'a, ni annaban da na aiko muku, a ma ja'alnahum jasadan, mu ba mu sanya su wani irin jiki ba ne da la ya'kuluna ta'ama, wanda ba sa cin abinci. Suna cin abinci yanda kuke ci. Wa ma kanu khalidina, kuma ba sa dawwama, ba masu dawwama ba ne, su ma za su mutu ne, za su mutu ne. Yanzu don Allah, wanda suka laƙanci fita da'awa wajen maguzawa, wajen maguzawa da muke fita a Kano, su Ɓagwai ɗin nan, su Dalawa, su Bunkure, su Tudun Wadan Ɗan Kade, su Sumaila, su waɗansu dal wurare daban-daban, su waɗannan maguzawan Ba ka gani sun fi natsuwa da kai in suna ganin kana cin abincinsu tare da su? Sai ai ba sa kyamanmu, su wane kuma suna kyamanmu. Ko bature da ya zo nan, yan mission, ai sun shiga ƙauyuka ne, su gansu su ma sun ci abincin da mutanen ke girkawa, ba sa kyama, ko ba haka ba? Yawa, duk da cewa musulmi ba kowane abu ba ne ba ma guje ya kawo mai zai ci mushe, zai ci kaza, ya yi hankali. To amma misali mutum ya fi natsuwa da kai in ya ga kana interacting, kana cuɗanya da shi, kuma ya dafa doya ko ya gasa wani abu ku ci tare, ko ya gasa masara ya ga kun ci tare, zai fi natsuwan cewa kai baka kyaman shi, baka kyaman shi. To da an kawo annabawa, yanzu Annabi Ibrahim alaihi salam, lokacin da Allah ya turo mala'ikun nan su zo wajensu su masa albishir da me? Da cewa zai haihu, matan shi kuma za ta haihu, gashi gashi gashi. Ai faraga ila ahlihi faja'a bi ijlin samin. Falamma ra'a aydiyahum la tasilu ilaihim nakirahum. Lokacin da suka zo, Annabi Ibrahim ya sauri ya je yanka ɗan ijil, ɗan maraƙi, ya gasa, ya ƙyafe da sosai nama don girmama baƙi, ya kawo mala'ikun nan. Sai ya ga attention ɗinsu da hankalinsu kwata-kwata ma baya kan naman, san ba su ma ci ba. To nakirahum, sai ya fara tsoronsu, ya fara tsoronsu a zukatansu. Da suka gano ya tsorata, qalu la takhaf inna ursilna ila qaumin mujrimin. Kar ka ji tsoro, mun ga ka rikice. To amma da sun ci, suka ce alhamdulillah, aka kwankwaɗi ruwa, aka yi gyatsa, aka ce alhamdulillah, sai ka natsu da shi. Amma baƙo tun da ya zo, ka abinci bai kula shi ba, ruwan sha bai sha ba, sai ka ga ka fara ɗan shakkan shi, da'awarka za ta karɓu? Duk abin da za ka gaya masa zai natsu da kai? Ka ƙi ka ci abin da ya dafa, ka ƙi ka yi kaza, ka ƙi ka yi kaza, ya kawo maka ruwan sha ka ƙi, kana ƙyaman su kuma ka ce su su soka. To shi yasa a nan su suke suka. In Allah ya tashi aiko manzo, sai ya aiko cikin mutane irin ku, wanda maganan shi irin maganan ku ce, wanda kunnenku yana iya ɗaukan maganan. In yayi magana kunnenku na iya ɗauka, da yatsun shi irin naku, jikin shi irin na komai irin naku, yana jin yunwa kamar yadda kuke ji. To ai za ku fi natsuwa da wannan, ku ga naku ne. To amma su atafau ba haka ya dace Allah ya yi ba. In Allah ya tashi aiko manzo zuwa gare su, ya kamata ya aiko mala'ika ne, ya aiko musu mala'ika, wato wani different nature, wata halitta daban, ba irin tasu, wanda suke da jiki irin nasu, kuma su ji yunwa su ci abinci, kuma su je kasuwa su sayo ɗan bukatun gida. Su da ba haka ya dace Allah ya musu ba. To Allah ya ce walau arsalna malakan laja'alnahu rajulan. In ma mala'ikan kuke so mu aika muku, to dole shi ma mala'ikan sai ya rikide ya zamanto mai mutum irin ku domin ku saje, ku saje. Amma in mala'ikan aka ce ya zo a yanda yake a necon shi, a yanda Allah ya halicci mala'ika ya shigo inda kuke, walau ja'alnahu malakan la ja'alnahu rajulan, ko wala labasna alaihim. To ai da mun ƙara rikitar da ku kenan. A'a ya Allah, mu ka kawo mana maganan shi ma kawai ma kaman tsawa, mu ba ma a'a. Maganan mala'ika yanzu idan ana ruwan sama ana irin tsawon nan, ana cewa maganan mala'ikan ruwa ne yake controlling ruwa, shi yasa ake ji irin wannan tsawar. To a ce da irin shi zai riƙa maka magana, kai zo nan zauna, a ce mala'ika ya zo da muryan shi na asali, eh? Har a je yaƙin Badar ka ce za ka sare shi. Shaiɗan ma da rundunansa da suka ga mala'ika Jibrilu a Badar me yayi? Gudu yayi. Qala inni ara ma la tarawna. Kawai inni akhafu Allah kawai. Ina ganin abin da ba kwa gani. Ni kaina in na tsaya na san ba zan tsira ba. Saboda haka ku ci gaba da yaƙin ku. Sai da ya kawo su filin Badar ya buɗa, ya tafi ya ce ku ci gaba da yaƙi, amma ni kan na kauce. To haka za ka gani. To nan ma da mala'ikan aka kawo da sun ce ba a yi ba.
An kawo mutum irinsu, sun ce bai yi ba. In mala'ikan ne, ya ce shi ma bai yi ba. Kana ganin mala'ika za ka ɓata mai rai yadda kake ɓata annabi? Har ka fisga mai wuya ka ce ba ni daga abin da Allah ya baka. Ka yi mala'ika haka. Kuma a suran shi ta mala'ika ya sauka gidan wa? Yana a yanda yake necin mala'ika. To amma an kawo ɗan uwanku irinku, ya auri ‘ya'yanku, ya auren muku da ‘ya'yansa, yakan je gidajenku ziyara, kukan zo ku shiga gidan shi, ku ci abinci tare ku watse, ku zo neman biyan buƙata ya baku. To inda wata halitta ne daban da ba kuma sanya take ba, mai take ci, ina za ku zo ku har ku zauna kusa da ita ku natsu? To shine suke ta wannan. Allah ya ce kai wa ma ja'alnahum jasadan la ya'kuluna ta'ama. Ni annabawan nan da na aika muku fa ban sanya su wani irin masu jikin da baya cin abinci ba ne, wa ma kanu khalidina, kuma ba masu dawwama ba ne dindindin har ranar taƙin kiyama ba mutuwa. Su ma masu mutuwa ne kamar yadda kuke mutuwa. Kowane annabi in ya gama idar da saƙonsa da Allah ya aiko shi da shi, ajalin shi zai zo, Allah ya ɗauki abinsa. Duk da wannan bayanin sun yi imani? A'a. Magana ya amfane su? A'a. Me suke jira yanzu? Final decision kawai shine wanda Allah ya ɗauka. Bari mu ji me wani mataki Allah ya ɗauka.
ثم صدقناهم الوعد فأنجيناهم ومن نشاء وأهلكنا المسرفين. لقد أنزلنا إليكم كتابا فيه ذكركم أفلا تعقلون. وكم قصمنا من قرية كانت ظالمة وأنشأنا بعدها قوما آخرين. فلما أحسوا بأسنا إذا هم منها يركضون. لا تركضوا وارجعوا إلى ما أترفتم فيه ومساكنكم لعلكم تسألون. قالوا يا ويلنا إنا كنا ظالمين. فما زالت تلك دعواهم حتى جعلناهم حصيدا خامدين.
Na'am, Allah maɗaukakin sarki ya ce kawai da abu ya gagara fa, ƙiƙiƙakan ta gagara kawai, thumma sadaqnahumul wa'ada, sai muka gaskata wa manzanninmu da annabawanmu alkawarin da muka ɗauka musu. Dama alkawarin da muka ɗauka shine wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin wa kana haqqan alaina nunjil mu'minin. Haƙƙi ne a gare mu, mu yi musu alkawari idan muka zo saukar da azaba da halakar da kafirai, to haƙƙi ne a kanmu, in ji Allah, mu kuɓutar da mu annabawanmu da manzanninmu da kuma waɗanda suka yi imani da su yayin da muka zo halakar da kafirai. Ina fata an gane ko? Allah ya ce thumma sadaqnahumul wa'ada, sannan muka gaskata musu alkawarin da muka musu na saukar da azaba, na halakar da kafirai. Da lokacin ya zo, cika alkawari ya zo, fa'anjainahum, sai muka kuɓutar da su annabawan da manzanni, wa man nasha'u, da waɗanda muke so, su ne wanda suka yi imani da manzannin suka bi tafarkinsu. Wa ahlaknal musrifin, muka halakar da kafirai mushrikai, su ne almusrifin, wanda suka wuce gona da iri a wajen kafirci, wajen barna da saba wa Allah, su kan muka gama da su, in ji Allah. Dama Allah ya ce alkawari ne na ɗauka, duk lokacin da muka zo saukar da azaba sai mun kuɓutar da manzanninmu da waɗanda suka yi imani da su, mu halakar da waɗanda suka ƙin imani. Yanzu lokacin alkawarin ya zo, mun yi haka ɗin, in ji Allah. Laqad anzalna ilaikum. To ku yanzu na yanzu ɗin, Allah ya kissanta ma waɗannan kafiran zamanin manzo Allah kissoshin waɗanda suka gabata ne.
To ku na yanzu mun karanta muku irin yadda aka yi ta fama da kafiran da da manzannin da muka aika kafin ku. Mun karanta muku komai, ga yanda muka yi da su, ga yanda muka yi ta fama da su, daga ƙarshe aka halakar da su. To ku na yanzu ba ma son mu'amalance ku, ku na Annabi Muhammadu, ba ma son mu'amalance ku irin wancan mu'amalan. Laqad anzalna ilaikum kitaban, ga littafinku alƙur'aninku mun saukar muku da shi ta hannun Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, fihi dhikrukum, wanda duk wani gargaɗi da wa'azi da bayanai dalla-dalla akwai su a ciki. Ku natsu, ku karanta littafin, ku fahimce shi, ku yi aiki da shi, ku bi dokokin da aka shimfiɗa a ciki, ku halatta abin da ya halatta, ku haramta ma kanku abin da ya haramta. Abin da kuka tasamma duk ya ce a'a ku hannu, abin da kuma kuke ja da baya ce ku yi, ku yi. Fihi dhikrukum, kowane gargaɗi da ake buƙata da zai shiryar da ku zuwa ga aljanna da tudu na tsira akwai shi. Afala ta'qilun, wai ku ba za ku hankalta da kissoshin waɗanda suka gabace ku ba ne da muka karanta muku, inji Allah? Ba za ku hankalta ba da na magabatanku? Wa kan qasamna min qaryatin, alƙaryu da dama inji Allah na halakar da su, garuruwa da dama na halakar da su, kanar zalimatan, wanda suka zalunci kansu ta hanyar shirka da Allah, suka zalunci kansu ta hanyar kafurci. Muka gama da su gaba ɗaya da suka yi yin imani ɗin, suka kafe sai sun yi shirkan nan. Allah ya ce alƙaryu nawa ne, garuruwa nawa ne, ƙasashe nawa ne, ku yawo a doron ƙasan. Allah ce gaba ɗaya mun gama da su kawai, gaba ɗaya mun gama da su, yanzu ba sa existing. Sai dai wa an sha'ana ba'daha qauman akharin, sai muka zo muka zuba waɗansu sababbin mutane, sabon zubi bayan mun gama da waɗancan. Haka Allah yake cewa. Shi yasa yake jan kunne ce kai ku fa ba za ku gagare ni ba, in na ga dama sai in gama ku da ku gaba ɗaya, in kawo waɗansu sababbin mutane in zuba. Ina fata an gane ko? Wa man yartadid minkum an dini fa sawfa ya'ti Allahu biqaumin ko yuhibbuhum wa yuhibbunahu adhillatin alal kafirina a'izzatin adhillatin alal mu'minina ko a'izzatin alal kafirina yujahiduna fi sabilillahi wala yakhafuna laumata la'im, ba sa tsoron zargin mai zargi. Ina fata an gane ko? Allah ya ce falamma ahassu ba'asana, lokacin da muka zo halakar da su din, da suka ji azabar Allah ta fara tattaɓa su, jiki magayi, suka fara ɗanɗanar raɗaɗi, idahum minha yarkudun, sai ga su suna gudu suna neman wajen ɓuya kawai. Allah ya ce a'a, la tarkudu, kar ku gudu, ku tsaya. Ka san wani in ya ji ka gwaggwabe shi da kyau, yana zagin ka, yana cacan baki, yana wani abun nan a bash, da ya ji ka haɗa masa abin nan wuta, ai kaga ya kauce, yana gudu, ce kakka gudu mana, tsaya mana. To irin shi ne Allah ya yi masu ɗin kafiran. Kun ce ku Allah ya saukar muku da azaba in annabin gaskiya ne, ko a sako muku da wani yanki na sama ya rubta a kanku. Allahumma in kana hadha huwa al-haqqa min indika fa amtir alaina hijaratan minas sama'i. In abin da ka aiko Annabi Muhammadu da gaske ne ya Allah, a sako mana da ruwan duwatsu daga jahannama, su mamaye mu ko ina, awi itana bi azabin alim. Idan ba dai ruwan duwatsun, duk wani available azaba dai amma mai raɗaɗi, ya Allah a saukar mana da shi. Abin da suka roƙa kenan, duk wani abin da ya samu ya Allah, amma mai shiga jiki, ka ji kafu mai shiga jiki. Awi itina bi azabin alim. To yayin da suka ga azabar gata nan, falamma ahassu ba'sana, yayin da suka fara jin azabar tana taba su a jiki ma malam, idahum yarkudun, sai suka tarwatse, kowa yana neman wajen buya yana gudu. Allah ce la tarkudu, kada ku gudu mana, warji'u, ku dawo ila ma utriftum fihi, ku dawo ku ci gaba mana da jin daɗin ku, wa masakinikum, ku dawo ku shiga gidajen ku mana. Ya aka gidajen ku suka gagare ku shiga? Kowa ya gudu yana neman mafaka. Ga gida manya-manya sun gina, Allah ce ba za ku dawo ku zauna ku ci gaba da jin daɗin ba? Ku dawo, la'allakum tus'alun, za a ma tambaye ku, za ku ma yi bayani.
Qalu ya wailana inna kunna zalimin, gaskiya wayyo Allah mu, gaskiya mun zalunci kanmu, ba mu kyauta wa kanmu ma, ba mu yi wa annabawan Allah adalci ba, ba mu yi wa masu wa'azi adalci ba, da mun sani da tuntuni wallahi da mun bi. Lokacin da za su gansu, ga su jahannama kenan fa, ga su an kawo su jahannama, nan ne za su riƙa ce inna kunna zalimin. Fama zalat tilka da'awahum, Allah ya ce wannan shine abun da zaka ji suna ta maimaitawa a bakin su. Eh, inna kunna zalimin, ya wailana inna kunna zalimin, wallahi mun zalunci kansu, kaitonmu, kai mun zalunci kanmu. Allah ce abin da zaka ji kalman da take fitowa daga bakin su kenan. Hatta ja'alnahum hasidan khamidina, sai da muka sanya su kaman karmami bushashe wanda ya ƙone kurmus, muka gama da su, inji Allah subhanahu wata'ala. Ina fata an gane ko? Fa haka Allah ya mu'amalanci waɗannan kafiran. Allah Ubangiji ya tsare mu, ya kare mu, ya kare mana imanin mu, ya sa mu gama da duniyan nan muna masu imani, mu shiga kabari muna masu imani, mu tashi gobe kiyama mu tsaya gaban Allah muna masu imani. Allahumma amin. To za mu koma tambayoyi saboda lokaci. Tambaya ta farko tana ce, assalamu alaikum wa rahmatullah, Allah ya ƙara malam basira da lafiya da himma, amin. Ina baran addu'a daga malam da ‘yan uwa musulmai, a matana ba ta da lafiya kuma ‘yan kidnapping sun kama mahaifiyar ɗan uwana, da fatan Allah ya fiddo mana ita lami lafiya. Allahumma amin, Allahumma amin. Duk wanda aka kama ɗan uwansu su dukufa gaba ɗaya su haɗu ‘yan uwa da dangi su riƙa la ila la haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah, ɗaruruwa a riƙa faɗa, a riƙa wannan lazimin da hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya fidda ita lafiya da sauran ‘yan uwa da mabusansu ba maza da mata. Allah fiddo mana su lami lafiya, ya kare mana su, ya kare mutuncinsu da addininsu. Su kuma waɗannan masu sanan Allah ya taɓa zukatansu, Allah ya shirye su, Allah ya dawo da su kan tafarki madaidaici, ya dawo da su cikin iyalansu da ‘yan uwansu da danginsu, su koma masu amfanan mutane da al'umma ba masu cutar da su ba. Manzo Allah yana cewa fiyayyun mutane su ne masu amfanan mutane ‘yan uwansu. Allah Ubangiji ya sa wannan saƙon ya taɓa zukatansu. Allahumma amin. Tambaya ta biyu tana ce, assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam lafiya, amin. Tambaya ta a nan ita ce, idan mutum ya je neman magani sai bai sani ba, ya faɗa gurin 'yan tsubbu, amma daga baya sai muka gane ba maganin gargajiya ba ne, ba kuma ba maganin gargajiya ba ne kuma har an fara maganin, amma muka fasa muka tafi ba mu gaskata ba, shin Allah zai kama mu da wannan laifin? Duk abin da kace mun yi ba mu sani ba, mun yi amma ba mu sani ba, Allah baya kama mutum da shi. Rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana. Duk abin da ɗan adam yayi a bisa kuskure, bisa mansuwa, bisa rashin sani ko bisa tilastawa, Allah ya yafe wa al'umman Muhammadu sallallahu alaihi wasallam waɗannan abubuwa gaba ɗaya. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ba ma wanda aka je nema wa maganin lafiya ta hanyar halal, ta hanyar halal. Ko kuma Allah Ubangiji ya kare nan, ya kare ku daga nan gaba. Tambaya ta gaba tana ce, assalamu alaikum, Allah ya malam albarka a cikin rayuwa, Allahumma amin. A malam, ina neman addu'a da nake fama akan abin da nake fama da ita, sannan ɗan uwana yana fama da menene, stamarin ko in ina shine stamarin, wato ɗan suna fama da menene, addu'a a bisa abin da yake fama da shi, da ɗan uwansa shi ma yana fama da in'ina, shin yana da magani? Don Allah a sani a hanya. Wallahi ban sani ba malam, ɓangaren likitoci ne da masana magani, wannan ba ɓangare na ba ne, sai a tambayi likitoci da kuma malaman abin nan Islamic chemist, irin abin nan masu sai da Magunguna irin na Islamiyya. A tambaye su, watakila akwai. Muna fata an gane. Mu dai sai dai mu yi addu'a, mu roƙi Allah Ubangiji ya yaye, Allah kuma ya warkar da ku daga wannan. Amma a je gun likitoci, a je gun malaman wato Islamic chemist, maybe su sani. Sai tambaya ta gaba tana ce, assalamu alaikum mala, Allah ya saka da alkhairi, ya sa a gama lafiya, ya jikan iyaye da kuma namu baki ɗaya. Malam, na kasance kullum sai na zo wurin karatun nan kuma da niyya mai kyau, amma sai ya kasance ko da na zo a makare sai na yi ƙoƙari na tsatsallake jama'a don kawai na samu cikin masallacin don na sha sanyi AC. To malam, hakan bai samu ba, hakan ba zai ɓata ladan niyyata ba tun farko? A'a, ba zai ɓata ba. Ai ɗan adam yana son hutu, ai yana son sauƙi. Yawa, baka ga ace idan azumi ya yi azumi kuma kana wahala ana zabga rana, baka ga an ce ya halatta ka shiga shawa ba, ka buɗe shawar ruwan sanyi ya jiƙa ka, ya jiƙa ka, ka ɗan samu sauƙi, babu laifi. To ai wannan ba zai ragi ladanka ba. Shi lada Allah yana kallon kyakkyawan niyyar mutum, ba wai abin nan ba. Ina fata an gane. Yanzu misali mutum ya zo masallatai zai yi sallah ana zafin nan, sai ya ga wancan masallacin ba AC, wannan akwai, sai ya bar wancan ya zo nan, sai a ce ladan shi ya ragu? Eh, dan adam yana son wahala ne? Manzo Allah ya ce duk inda aka bani zaɓi tsakanin abu mai sauƙi da mai tsanani, ina yake zaɓa annabi? Mai sauƙin. Ka zo ka sha AC, amma in an cika ka yi haƙuri tun da ka zo latti. Yawmun laka ne wa yawmun alaika. Yawa, yau juyi juyi ne duniyan, haka rayuwa take. Ka sha na kwana 5, yau ka zo latti, to sai ka je can ka sha rana, ka ji yadda su waɗancan ɗin suke ji. To Allah Ubangiji ya yi albarka, amma babu wani abun da zai ɓata maka lada a nan insha Allahu malam. Allah ƙara himma da basira.
Bawan Allah da matan shi ta rasu ya ce da Allah a sa shi a addu'a ɗazun nan ta rasu.
Akwai wani bawan Allah da ɗazu-ɗazu iyalinsa ta rasu, yana roƙon addu'a daga bakunan ku masu albarka da suke ɗauke da azumi da kuma zama da muke yi a wannan ɗakin Allah subhanahu wa ta'ala da ayoyin Alƙur'ani da muka karanta, duk muna tawassuli da su. Allah ya fe mata, Allah ya gafarta mata, Allah biya ma kowa buƙatunsa na alkhairi. Muna tawassuli da azumin da ke bakinmu da zama da muka yi a ɗakin Allah da waɗannan ayoyin da muka karanta, Allah biya mana buƙatunmu na alkhairi gaba ɗaya, ya ba wa ƙasanmu Najeriya zaman lafiya da kwanciyar hankali. Wannan ƙasa tamu mu sota, mu ƙaunace ta, ita ne Allah ya zaɓa mana tun a lauhil mahfuz, tun ma kafin a halicci wani ɗan adam Allah ya zaɓa mana Najeriya. Kuma a cikinta ne aka binne iyayenmu, a cikinta aka binne matayenmu, a cikinta aka binne ‘yan uwanmu, a cikinta aka binne ‘ya'yanmu, a cikinta aka binne yayyunmu maza da mata da kakanninmu. Me yasa ba za mu nema mata albarka ba? Me yasa ba za mu nema mata rahamar Allah ba? Allah Ubangiji ya yi wa ƙasar mu Najeriya albarka. Duk abin da muke fama da shi Allah Ubangiji ya yaye mana. Waɗanda suka rasu a ta dalili waɗannan jarrabawa na kashe-kashe, Allah ya karɓi shahadansu. Wanda suka rasa dukiyoyinsu, Allah ninninka musu ninkin ba ninki. Kar mutum ya ɗebe tsammani cewa don kuɗin shi sun tafi a ta wannan hanyar Allah ba zai sake mayar masa ba. A Allah yana so a kyauta zazzato a gare shi. Allah ya ba mu zaman lafiya, ya ba mu tsaro da kariya, ya shiryi shugabannin da Allah Maɗaukakin sarki ya sanya wato jagorancin ƙasan a hannayensu. Har gwamnoninmu gaba ɗaya na jihohi, Allah ya taimaka musu, jami'an tsaronmu masu fafatawa daga sojoji da 'yan sanda da civil defense da dukkan waɗansu nau'in jami'an tsaro da suke fita don kare rayuka, su ma su rasa nasu rayukan, don kare dukiyoyin al'umma, su ma su rasa nasu a abun rayukan. Muna roƙon Allah Ubangiji ya kare su, ya iya musu. Allah Ubangiji ya ba su ikon daidaita al'amuran tsaro da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Wa sallallahu wa sallim wa barik wa an'im ala abdika wa habibika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.